Assalamu alaikum ɗaliban da suke karatu a wannan sashi na Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a jerin gwanon karatuttukan da muka kira Reading Secret, wato Reading Secret, wato sirrin koyon karatun Turanci. Kuma wannan shine Reading Secret 10. Wannan a Reading Secret 10 zamu duba ne akan wata a ɗin, akwai wani wasali. Har yanzu muna nan akan wasalluka, kuma a yau zamu dubi ne akan wata wasalin a wadda take kamar a murguɗe, a vowel spelled in O ko A, wato a sautin wasalin a wanda a spelling amma za a ganta ne da O ko da A ɗin a rubuce. Misalan kalmomin da suke ɗauke da wannan a matsayin kalmomin ƙwaya ɗaya akwai got, akwai box, akwai lock, akwai clock, akwai coffee, akwai what, akwai want, akwai wash, akwai watch. Waɗannan su ne misalan ɗaiɗaikun kalmomi waɗanda suke da sautin wasalin a amma sukan zo da spelling ɗin, ga su nan na ja musu layi a ƙarƙashi, ko a gansu a spelling a rubuce da O ne a rubuce amma A ce, ko kuma A ce a rubuce amma A ce irin murguɗaɗɗiya. To, sannan kuma ga misali na phrase, wato ƴar ɗan gajeren magana, wato inda su ma dai aka ɗan haɗa ƴan gajerun maganganu wanda suke ɗauke da sautin wasalin a a cikin spelling. Ga su nan, misali akwai common problems, common problems, ba pro pra, common problems, stop shopping, stop shopping. To, wannan su ne phrases. Sannan sai kuma sentence, misali na jimla wadda take ɗauke da sautin wasalin a murguɗaɗɗiya a, ita ce kamar misalin "The clock costs not much." To, wannan shine misalin sentence wanda yake ɗauke da sautin wasalin a amma sun zo a cikin jimla, amma a spelling da O ne a zahiri. The clock costs not much. Duk nan sautin wannan murguɗaɗɗiyar a ɗin ce. Sai kuma inda take zuwa da short a, ga kuma inda za a yi comparing phonetics, wato sautin su. Akwai pot, akwai port, akwai spot, akwai sport. Nan spot, nan pot, nan spot, nan port, nan spot, nan sport, nan colour, nan cola, nan cat, nan coat. To, a gurguje sai kowa ya zamanto ya samo mana ko ƙwaya ɗaya ne bayan mun yi tambaya mun zo tattaunawa akan Reading Secret. Kowa ya samo mana misali aƙalla ƙwaya biyu na wasu kalmomin da suke ɗauke da sautin wasalin irin wannan murguɗaɗɗiyar a ɗin, amma da aka yi spelling ɗinta ko da O a wurin wasalin a zahiri ko da wannan a ɗin a wurin zahiri, a matsayin homework. Sannan sai kuma mutum ya haɗa mana ɗan gajeren magana, wato ainihin phrase, sai kuma ya haɗa mana sentence, ɗan gajeren sentence wanda yake ɗauke da wannan sauti ɗin, sai kuma ya mana comparing kalmomi inda ta zo a short, wanda in aka yi comparing ɗinsu da inda ta zo a long. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan darasin. Sai a Reading Secret na gaba. Nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.